Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Farko ni sunana Hannatu Bashir, wacce aka fi sani da Hanan. Kuma abin da ya faru shine akwai fim ɗina Sanadinki ne sunan fim ɗin. Na shirya zan yi shi watan da ya gabata, watan da ya wuce kenan. To date ɗin da na saka da muka zo muna casting, ni ne daraktan, Alolo shine daraktan fim ɗin. Sai muka yi shawaran za mu saka shi Yallaɓai a fim ɗin. Sai na ce wa Alolon zan gaya mishi. Sai ce ba damuwa. Ana bai na gaya mishi ba har Alolon ya je gurin wani aiki suna tare, muka yi waya da Alolo. Sai ya ce mun suna ma tare, zai mishi magana aikin nan. To sai ya ce fine, to shikenan, tunda zai mishi magana aiki, no need for me to call him again. Tunda Alolo ya mishi magana, to ba sai na kira ba. Suka yi magana da Alolo, Alolo ya ce mun sun yi magana, ce da tunda muka saka ya ƙure, yana aiki, kuma in ya gama ya gaji, yana so ya huta. Sai dai in za mu ɗan matsar. Sai na ce Alolo fine, to ba damuwa, za mu matsar mu mai da shi kamar nawa. Sai na ce amma ka tambaye shi ya faɗa da kanshi. Sun yi magana da Alolo, Alolo ya ce min ya ce 10 ga wata. Na ce kai, zan tafiya 12 ga wata. Amma dai ba matsala, Allah ya kai mu 10 ga watan. Ya ce min to ba matsala, 10 ga watan yayi. Ya ce min ya ƙara tambaye shi 10 ga watan ka tabbata kun yi magana da shi? Ya ce 10 ga wata. Ya ce min 10 ga wata suka yi magana, 10 ga wata yayi. Na ce to fine, Allah ya kai mu. Iya abin da na sani kenan. Shikenan daga nan ina dai ƙara tambaya Alolo, ina bibiyar shi 10 ga watan ya magana da ce nan ana saura kwana 5 aikin ma. Na yi magana da Alolo, yaya ake ciki? Kun yi magana da Yallaɓai? Ce mun yi magana da shi, ya ce 10 ga wata yayi. Ce Allah kai mu, ba damuwa. Ana gobe aiki ne, sai Alolo kira shi, gobe zan fara aiki, ake ciki? Ya kira shi, ya kira ne, ce ya ce na Abuja zai dawo ran da za mu fara aiki ranar Monday kenan. Amma in ya dawo Monday jirgin shi na yamma ne, ya gaji, ya za a yi? Sai ce to yadda za a yi, tunda ya ce ya gaji, mu bar shi sai Talata sai mai ɓangaren shi. Sai na fito ran Monday, sai na ƙoƙari na kalli inda ba ɓangaren shi ba a cikin gidan nashi, sai na yi. A dama da niyyata in ya dawo Monday Talata mai ɓangaren shi. To bayan mun tashi da dare daga aiki ranar Litinin kenan, ce Alolo kira shi. Sai wurin 11:30 na dare ma ce Alolo kira shi, kace mai da Allah gobe fito kamar 11, mu ƙoƙari mu nashi da wuri mu tafi wani ɓangaren. Tunda a gidan nashi ɓangaren shi ne ya rage mana. Ya kira shi a wannan wurin 11 daren da wani abu, sai ce a shi fa bai dawo ma sai ran Talatan zai dawo, kuma still gaskiya ya dawo Talata ya gaji, ba zai iya aiki ba. Na ce da Allah Alolo ƙara kiran suka ce mishi ya za a yi daure shi na suna sanan baya ya haƙuri in ya dawo yi din. Yace shi kan ba zai yi aiki ba sai da ƙara matsarwa. Mun sani, na sani shi dan fim ne, mu ni yar fim ce. Masana'antar fim yanzu wanda ke fim, wanda ke kishinta ne yake iya daure ya ɗauko kuɗin shi yanzu ya saka ya ce zai fim, duba da yanayin yadda kasuwancin harkar fim ya koma yanzu. So to me, ban san wasu ba, ni zan yi fim kuɗi na nake ɗaukowa na saka ne fim, ba bani kuɗin ake ne ba. So ina kallon me zan kashe, ya za a yi su dawo. Tunda dai a rayuwa duk abin da za ka yi ai kasuwanci ne, kana buƙatar riba. To na ga zan yi asara kuma abin ya min ciwo. Abin yasa abin ya min ciwo shine bawa dama ya saka ran da yake so. So dole zai min ciwo. Kowa ya a takalmina, wala Allah ya mai ciwo. So gaskiya sai na mai text, text ɗin ba zan iya ƙara karanto su yanzu ba saboda lokaci. Na ce tunda dai duniya ma ta ga text ɗin, wani text ne wanda bai ɓuya ba, babu cin mutunci, babu cin zarafi a cikin text ɗina a nawa fahimtar. Sai na tura mishi. Yadda ya ɗauki text ɗin daban, yadda ya fassara ta daban, ya tawo maganganu wanda suka fi nawa zafi. Amma still dai na kalle shi a matsayin babba, ban maida mai kwatankwacin yadda ya turo min da mara zafi ba. Sai na rage, sai na maida mai da ansa. So bayan wannan text ɗin ni abu ya wuce a gurina. Duk da dai ko a text ɗinsa ya kira ni dama, sai ya nuna min cewa akwai hukuma, kuma sai ya nuna min cewa hukuma tana aiki. Duk da ban ga abin da na yi da ya da na cancanci cewa za a nuna min cewa akwai hukuma ba, sai ya ɗauki mataki a kaina. A text ɗina ban kalli cewa text ɗina kai wannan matsayin da har za a nuna min akwai hukuma ko kuma a ɗauki mataki a kaina ba. So ko dai faɗa na ɗauka ɓacin rai ne, sai na mai uzurin haka. Ban ɗauka da gaske yake ba gaskiya. Sannan kuma ya kira ni sai na ƙi ɗaukan wayar. Saboda kawai abin da na sa a raina, wala Allah zan iya ɗaukan waya ya gaya min magana mara daɗi, ni kuma sharrin zuciya, kowa da irin zuciyarsa. Sai na avoiding. Ƙarshe ma dai kashe wayata ma ne a daren gaskiya. So ina zaune kawai ranar Juma'a sai sammaci da kotu, ana gaita ta kotu ranar 18 ga wata. Kotu kuma na duba na ga eh shine ya kai ni kotu, wai na ci zarafinsa. To ni ban ga wani abin da na cin zarafi ko cin mutunci ba, amma wala Allah akwai wani abu dai a ran shi, ba dai iya wannan ba ne. Sannan maganar matsaya a kotu ai ba zan sani ba. Sai idan ranar yayi, in Allah ya sa an shiga kotun, shine za a san mecece matsaya. Sannan maganar dangantaka ta ko alaƙa ta da shi yana nan yadda yake. Ina ban ɗauki shi a matsayin maƙiyi ko abokin gaba ba ko wani abu. Shi ya ɗauke ni a haka tunda har ya kai ni ƙara. Duk mutumin da zai kai ka ƙara ko kotu ko police station, dama so ya ci mutuncinka ko zarafinka. A nawa fahimtar. Har Allah addu'a nake Allah kar ya haɗa na faɗa da ɗan adam ɗin da zan so in ci zarafinsa irin wannan. Amma dai ni ban damu ba ne saboda kawai na san cewa dama ban yi wani abu wanda ya kamata a ce Magana ta yi zafin da har ta kai kotu ko wani matakin haka ba. So kawai na mana fatan dai wannan ya faru, Allah ya kiyaye gaba. Wannan da ya riga ya faru, Allah ya sa mu dace. Na gode.